ظلم الهموم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ce Asabar, muna 29 ga watan shida, shine Jumada Thani, hijira 1439 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da yau muna 17 ga watan uku, haka ne, shekara ta 2018. A rana ce da muke karatu littafi mai albarka, littafi Riyadus Salihin na Imam Nawawi, sharhi Ibn Uthaymeen, Allah ya masa rahma. Muna cikin babin da ke bayani akan falalar gudun duniya da taka tsantsan da mutunta da ƙoƙarin komawa zuwa ga lahira domin ita ce matabbata. Za mu tashi kan hadisi na 484. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال، أكثر عبد الله بن مغفل، الله قال masa ya ce: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya ce ma annabi, tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi: ya Rasulullah, ya manzan Allah, wallahi inni la uhibbuka, wallahi tabbas ni ina son ka. Wa qala, ya ce: wanzur ma za ta ku, duba dai abin da kake faɗa da tunani. Qala, ya ce: wallahi inni la uhibbuka, wallahi ni ina son ka, talata maratin, hasu uku. Wa qala, sai ya ce: in kunta tuhibbuni fa idda lil faqri jifafan, in har da gaske kana so na, to ka tattalan matalauci wato takalmi. Ma'ana kamar wato yana nuna kenan kamar san annabi yana sababa mai son kuma ya zama matalauci ne. Kuma yanzu magana ya ce: fa innal faqara asra ila man yuhibbuni min as-sayl ila muntaha. Lallai talauci yakan yi gaugawa zuwa ga wanda ke so na kamar yadda ruwa yake gaugawa zuwa ga magangararsa inda zai cike ya taru. An fara da ruwa, za ka ga ruwa na ta gudu, yana ta gudu, kowane yana so ya je inda zai taru. Yadda ruwa ke sauri ya je inda zai taru, to haka mai so na talauci ke gaugawa zuwa ga samunsa. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi ya fitar da cikin sunan ɗinsa, ya ce hadisi ne wato a babin zuhudi hadisi ne kyakkyawa, hadisi na 2350. Ya ce a tijifafu bi ƙasar ta'i musanat, wata kalma ce zai fassara mana a ciki kamar babbar kalma. Tijifa, me ake nufi da tijifa? Ana karanta ta da yi matawun ne na kasara, tijifa da musanat. Wa iskanul jimi, ana yin masinu wato jimin nan ta ɗauri, tijifa ina ko wa bil fa'il mukarrara, da ba'un wacce aka maimaita ta. Yace wa huwa shay'un yulbasuhu farasu, wani abu ne da ake samun doki a kafar shi saboda kada wato dutse ya fasa kafar ko kuma ta fashe saboda sukuwa da sauransu. Akan sa mai yutaka bin adha dan a kare dokin daga samun wata cuta da za ta iya samun kafarsa. Wa kad yalbasu insan, mutum ma yakan iya sa.
Wannan abin da ake ce mai tijifa. Kalmar yadda ta zo cikin hadisin, fa'ida lil faqri tijifafan, wato ka tanadan matalauci irin ya wato yadda za ka sa shi ko yadda zai same ka lulluɓe ka, kamar yadda mutum ke lulluɓe kafar shi da kofi ko takalmi sau ciki, ko kuma yadda ake lulluɓe kafar doki. Kamar annabi yana so ya nuna cewa talauci zai lulluɓe wanda bai nuna yana suna. Wannan hadisi shi ya ce hasan, amma can za mu ji a gaba hadisin bai inganta ba. Mun gane da kyau. Yanzu dai mu fahimci hadisin kamar yana nuna shi da ya ce lallai wallahi ne ina son ka. Annabi ya ce duba magana ka, ya ce wallahi ina son ka so uku. Ya ce to kai shirin, kamar yana so yana kai shirin zama cikin talauci, domin duk mai so na zai zama cikin yanayi na talauci. Yasa Imamu da ya kawo hadisin a babin zuhudu, gudun duniya kenan. Malamai sun ce hadisin nan bai inganta ba, kuma za ku fahimci wannan ko? Domin Abu a Usman babban mai kuɗi ne, kuma yana son manzo Allah, ko bai san shi? Ka gani, Abdurrahman bin Auf shi ma babban mai kuɗi ne cikin sahabbai, kuma yana son manzo Allah. Suna ma cikin asharatul mubashirin bil janna, goma nan da aka ba su certificate na aljanna. Saboda haka talauci ba shine alamar san manzo ba. Za mu ji ƙarin sharhi a gaba can. Saboda haka hadisi ne wannan bai inganta ba, mun karanta shi tun da ya riga ya kawo shi shi Imamu Nawawi a fahimtarsa a lokacin hadisi ne kyakkyawa, yadda shi ma Tirmidhi ya ce hasanun ne. Shi ilimi kullum ƙara bincike ake yin tarar da hadisi wata matsala ko a mataninsa ko a sanadinsa akan za a bashi saboda wasu dalilai. An gane da kyau. Na hadisin mana 485, wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo shi da Ka'ab, daga Ka'ab bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma bi ibadi ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirs al-mar'i ala al-ma'i wa sharafi li dinihi. Jumla tana da tsawo kafin ta ba da ma'ana. Wato hadisin manzo sallallahu alaihi yake cewa ma bi ibadi ja'iani, babu wasu kyarkeci guda biyu da suke fama da yunwa. Ana fassara zi'ibu da kyarkeci da Hausa, wasu fassara shi da kura. Kuma dai mai dabba ce mai cutarwa, mai farauta, wanda in ta sami abin farauta tana jin yunwa ba ce masa da wasa. Annabi ya ce wato ma bi ibani ja'iani ursila fi ghanamin, ba wasu kirkeci biyu da za su suke fama da yunwa za a tura su cikin wani garki na ƙananan dabbobi, bi afsada laha min hirsil mali mar'i ala mali wa sharafi dinihi, wato ba su fi banna ba fiye da yadda wanda ke da tsananin son duniya da son tara dukiya da son matsayi, wato ba su fi banna ba sama da wannan tsananin son dukiyar tashi da matsayin yadda suke bata masa addini. Kun fahimci tashbihin? Ma'ana mai son duniya ma kenan da mai son mulki, to yadda son kuɗinsa da son mulkinsa ko sharaf ɗaukaka ke bata masa addini ya fi illa fiye da kyarkeci biyu da suke fama da yunwa a sake su zuwa ga wani garken dabbobi da ɗin sun je za su yi masa fata-fata. Kuna gane da kyau. To san duniya, dukiya da san matsayi yakan ɓata wa mutum addininsa fiye da yadda wancan kyarkecin za su ɓata wancan garken. Yanzu kun gane tasbihin? Nabi na nuna san duniya, san dukiya da san matsayi na ɓata addini, kuma ko kun san haka. Yau gashi nan ana abubuwa na ta faruwa. Za ka ga mutum saboda san duniya, san duniyar tasa ya ɓata addininsa, ko ta ɓangaren aƙidarsa, ko ta ɓangaren mu'amalarsa, ko zamantakewarsa. Ba wani abu duniya kawai. Ko ba haka ba ne? Ko kuwa a saboda matsayi na wani siyasa, wata kujera da yake so, sai ya tambar ɗin addininsa, inda zai nuna shi musulmi ne, kuma ya riƙa tutiyar shi musulmi ne. Ya san in ya nuna shi musulmi ne ba za a ba shi matsayin ba, Ba za a yi da shi ba, sai ya aje addinin nasa don ya sami matsayin. Yasa Annabi ya ce dabbo wannan kyarkeci biyu ba su fi ɓanna ba a cikin garken dabbobi ƙanana fiye da yadda san duniya da san matsayi ke ɓata mutum addininsa. Yau ka duba a kama mutane a ce yan kidnapping ne, ka ji an ce ana fira da su, sunan wannan Muhammadu ko Garba ko Tanko ko wane ne, wani ya ce sunan matarsa ma Kurera da wacece da wacece. Wato dina nuna maka dai asalinsa musulmi ne, amma saboda san duniya da san dukiya da yake so ya tara, ya ɗauki bindiga ya je yana ta tsara mutane, yana cutar da su don a ba shi kuɗi ya tara. Ya ɓata addinin shi ko bai ɓata ba? Komai sunansa, in har zai ɗau makami ya kashe rai, bayan ya kashe har ya sha jinin wannan wanda ya kashe ɗin, ina addini a nan wurin? Ya ɓata addininsa. Haka nan harka ta mulki, za ka ji an ce saboda mulki ya tabbata an je an yi tsafi kaza, an canfi kaza, an kaza, an kaza, saboda a sami kujerar mulki ko a tabbata kan mulkin kai ya fushi. Ya ɓata addininsa. Shi ne annabi ke gaya mana a nan wurin. Ina ga yanzu za ku iya gane larabcin. Ma da ibadi ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharafi li dinihi. Kun gane da kyau. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa qala, ya ce hadisin hasan sahih. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi cikin Kitabun Zuhri, hadisi na 2327. Wa akhrajahu bi nahwihi Imam Ahmad fi musnadihi. Imam Ahmad ma ya fitar da kwatankwacin wannan hadisin cikin Musnad ɗinsa. An gane da kyau. Hadisin mana 486. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karɓo shi daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce nama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala asiri. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yayi barci akan tabarma. Asir ita ce tabarma irin tamu ta da, ta kaba, ba ta laida ba, balle kafin irin wannan da muke zaune a kai. Annabi ya yi barci a kan irin wannan tabarma ɗin. Faƙama, sai ya tashi, wa qad akthara fi janbihi, sai gashi tabarmar ta yi masa alama na kwanciya a jikinsa inda ya kwanta. Ya kwanta, gashi duk sashin alamar tabarma a jikinsa ya fito. Ai an san irin wannan ko? Manzon Allah ko shugaban halitta, ɗan gatan Allah, yayyan kowa da kowa a baka sana, amma ya kwanta a kan tabarma, babu wani filo, babu wani bargo, babu wani taushi a kai, ba wata katifa. Har wannan tabarmar ta sa inda ya kwanta din ya yi alamar tabarma a jikinsa. Wannan mai ruwaya Abdullahi dan Mas'ud ya ce kulna, sai muka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, law ittakhadna laka wida'an, ina ma a ce mu sanya maka wata shimfiɗa mai taushi wacce in ka kwanta wannan tabarmar ba za ta maka alama ba a jikinka. Ina ma mu sa maka wata shimfiɗa a kai kafin ka kwanta. Faƙali ya ce mali wani duniya, ina ni ina wannan duniya? Dan me kuna sanya wanda in ji daɗin duniya ne? Mali wani duniya, ina ruwana da wannan duniya? Ban ɗauke ta bakin kamai ba har in zauna in ce so nake in ji daɗi, so nake in waye. A'a, duniya ne in dai dan a ji daɗi ne, ba abin da ya dama da ita. Ma ana bi duniya illa karakibin, ni ba kowa ba ne game da duniya sai kamar mahayi, istazalla ta shajaratin, wanda yana tafiya ya zo ya ɗan sauka ya sha inuwar wata inuwa. Istazalla ta shajaratin, ya ɗan sauka ƙarƙashin wata inuwa ya huta, matafiyi kenan ko? Sun maraha wata raka'a, sannan ya tafi ya bar wannan bishiya ɗin. To ni ba kowa ba ne game da duniya illa kamar yadda matafiyi yana tafiya irin ta da, ba irin ta wata mota ba ko? Matafiyi na da akan doki, akan raƙumi ko akan jaki, dole yana zango. Ya sha rana, zai sami inuwa ya ɗan sauka, ya aji shimfiɗa, kila ya ɗan sha ruwa, ya ɗan kai hula, sannan kuma ya koma ya ɗora ya gaba. Kaga wannan yar bishiyar da ya samu masauki ne, wurin zama ne, gida ne?
A'a, ɗan hutawa zai istazalla ta da shajara, ɗan huta zai kai ƙarƙashin bishiya, sannan kuma ya sake ɗora shimfiɗa sai ya hawaye. Ya ce to ni da duniya ba komai na ɗauke ta ba illa kamar yadda matafiyi da zai zo yana wuce ya ga bishiya ya tsaya ya huta sannan ya gaba, haka na ɗauki duniya. Ana ba wurin miƙe ƙafa ba ce, ba wurin hutawa ba, ba wurin shantakewa ba. Yau ko mu abin da ke gaban mu kenan shantakewa, ya za mu miƙe ƙafa, ya za mu ji daɗi, har jin daɗin ma ya shagaltar da mu wajen neman lahira. Ko ba haka ba ne? Galibi yau mun za ka ga muna cikin ni'ima, amma ba ma ganin wannan ni'ima ne. Ko ka duba yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ba kawai duniya ma yi wani duniya ba abin da ya damu da duniya nan. Yau ko wani kaga shi ya ɗaura aure da duniya, ya ɗauke ta ita ce abin kamar matabbata a gare shi. Kuma wancan ya mutu gaban shi, wancan ta mutu yau, wancan abokinsa, wancan classmate ɗinsa, wancan makwabcinsa, duk sun tafi ya sani, amma ya manta shi ma fa zai tafi, zan tafi, za ka tafi. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake kamanta rayuwarsa a duniyar nan, shi yasa bai ma miƙe kafa ba, tare da yana da ikon ai a bashi duniya ko. Rawahu Tirmidhi, wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi wa qala, ya ce hadisin hasan sahih, hadisi ne kyakkyawa ingantacce. Na'am, an karɓo hadisi daga na 487 daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, azza Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yadkhulul fuqara fil jannata qabla al-aghniya bi 500 am. Fakirai miskinai kenan za su shiga aljanna gobe kiyama gabanin mawadata da wato kwatankwacin shekara 500. Sai fakirai sun shiga sun shekara 500, sannan aganiya kuma da za su shiga sannan su shiga. Ko? Kilo sai su biya wannan hadisi yake. Haka yake. Saboda mai su ba wani na kamar ka zo iyakon ne ko? Misali, ka taho da himilin kayanka, shi ko wanda ya to da yan jakar shi a rataye kawai. Ba komai cikin ta sai ɗan fasfot ɗin shi da kila yan rigar shi ɗaya da zai canza ko? Ba komai a ciki. Kana zuwa a mammatsa a ji babu kuma ce wuce ko minti ne ba za ka yi ba. Shi ko wanda ya taho da kaya sai ya tsaya an yi cakin, an waye, an auna, an bincika, an cire wancan dubu wancan. Tsakanin minti nawa za su kai shi kan ya gama ya ce can ya shiga sala wurin jikin wurin da ake jiran jirgi. Za su wuce lokaci guda, kila sai kai ka wuce ka ɗan huta a can zaune kafin abin nan, sannan zuwa can sai ka gan shi a taho yana ta fama, wancan jakai yana jan ta, wancan ana abin nan, wannan yana tura ta, kuma yana faman gyara kayan saboda bincike. Ko ba haka take faruwa ba? Wannan misali ne ƙarami, ya fi kai ta lahira ta fi ƙarfi misali. Allah ya tsare. Shi mawadaci abubuwan da za a tsare shi a cikin mai ai da yawa ko? Shi kuwa fakiri da ya ga Allah ya bi manzon Allah, shi kenan ba ruwan shi zai wuce kai da aljanna ne. Ashe kaga matalauci wani lokacin kar ya damu da talauci da Allah ya jarabce shi da shi. Ya gode ma Allah da ya ba shi imani, wannan kuma talauci ya haƙuri sai zama alkhairi a gare shi. Wataƙila da an ba shi wadata, kila sai ya fi wancan wadaci lalacewa. Wani haka wadata shi ai lalace yake, sai ka daina ganin shi sahun gaba, ka daina ganin shi cikin jam'i, ka daina ganin shi cikin jama'a, in ba sa'a ba ka gan shi can tare da fitsararru lalatattu masu lalata al'umma. To kaga me amfanin wadata? In wadatar da za ta raba ka da addini ka mai ci amfanin ta. Kun gane da kyau. Shi yasa duk abin da Allah ya jarabci bawa da shi, ya addu'a ya sa Allah ya sa abin ya zama alkhairi a gare shi. An gane da kyau. Wannan hadisi shi ma dai Imam Tirmidhi ya fitar da shi wato ainihin cikin kitabun Zuhri hadisi na 2353. Imam Ahmad ma shi ma ya fitar da cikin Musnad ɗinsa. Na'am. Wannan hadisin mana 488. Wa an Ibn Abbas, an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, wa Imran ibn Husayn, Imran ibn Husayn, al-Husayn. Wasu na kuskure wajen sa suna, akwai Hassan, akwai Hussein, duk da sine ne. Hassan kyakkyawa ke ko? Hussein Tasgiri ne na Hassan ɗin. Amma Al-Husain da sadun ma'anar shi daban. Daga hasinun, abin da yake katangagge kenan. Imran ibn Husayn nan wurin sadun ne. Kun gane da kyau. Wannan kaga wannan daban, wancan daban. Al-Husayn nan da ya zo mahaifi ga Imran. Wannan sahabbai guda biyu an rawaito hadisin nan daga gare su. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittala'tu bil janna, na tsinkaye aljanna, fa ra'aytu akthar ahliha al-fuqara, sai na ga mafi yawan wato ahalinta fuqara'un, fakirai. Al-fuqara su ne mafi yawa da cikin aljanna. Wa talatu bin nari wa ra'aytu akthar ahliha an-nisa, sannan na tsinkayi wato wuta, shi ma sai na ga mafi yawan ahalinta mata ne. Muttafaqun alayhi. Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi riwayar wannan hadisi bi riwayat Ibn Abbas, da riwayat Abdullah ibn Abbas. Rawahu Bukhari aidan bi riwayat Imran bin Hussein. Haka nan Bukhari shi kadai ya rawaito shi daga riwayat Imran bin Hussein, shi ɗaya sahabi kenan. Wannan hadisi shi ma za ka ga hadisi ne da yake daɗa wato hakurkurtar da fakirai. Amma fakirin fa da ya ga Allah ya ba masu, ba lalataccen fakiri ba, ga talauci na babu kuma ga talauci na imani. Fakiri irin su sahabbai wanda aka samu matalauta a cikinsu bayan imaninsu, waɗannan su ne da kuma har zuwa yau wani al'umma ta manzo, fakirin da ya haƙura da talaucin da Allah ya jarabce kuma yana kan hanya ta Allah da manzansa, wannan shi ne zai sami wannan falala. Amma matalaucin da ga talauci ga tsiya, wasu yau da yawa za ka ga zai ka tafi gidajen kallo da ake buɗewa ake kallace-kallace na fina-finai na tsiya, mafiya yawa suwa suke shiga su. Yawanci irin masu tura kuran nan ne, irin masu sai da karas, masu sai da yalo, su ne za ka ga suke cika waɗannan wuraren. Gidajen ƙwallo da ake nuna a ta ihu a zuwa a jami'i, a yawancin su a fukara ne da ƙirai da miskinai, sun ga talauci suna fama da shi. Wani kuce yau mai ranar zai fite nema abin da zai ci, amma ko ba abin da ya damai da sallah kan lokaci, babu abin da ya dame shi da karatun Qur'ani, ba abin da ya dame shi da duk abin da yake kusanta da bawa zuwa ga Allah. In ka ga sallar shi, irin sallar nan ce da mai ita yana ga mai za a jefe shi da gashi dan zai kunkuma ta. Alwalar shi ma ka gani ba za ka karɓe ta ko kai ke karɓa. Haka nan sallar. To irin waɗannan ba ku su ake nufi ba nan, su ne za su shiga aljanna. Fakirai bayan Allah, mu'minai wanda suke haƙuri da talaucin su, wanda suke mutane na zaton su mawadata ne kuma fukara ne. Sannan da aka ce talatu na annabi ci na tsinkayi wuta, daga mafi yawan mazaunanta ahalinta mata ne. Wannan hadisi ne, dogon hadisi ne, an sha karanta shi wurare daban-daban. Isra'i da Mi'raj da ake da manzo sallallahu alaihi wasallam, aka nuna mai abubuwa da yawa. Shi ma firgici ne ga mata, saboda mata yanayin su mun san yadda suke, suna da mai kufaranul ashira. Mace mijinta zai kyautata mata tsawon lokaci, lokaci guda in ta ce yayi ɗan kasa yi, sai ta ce tunda nake da shi bai taɓa ba. Wannan sababin wannan da kai mata wuta. Haka nan da yawan tsine ma 'ya'yansu da zagin su da tsine masu, shi ma yana sababa musu shiga wuta. Sannan kuma ga su da sauran karkata dana na shaidan ya riske su. Yanzu shekartakun da ake na raye-raye da fina-finai da maye, kun taɓa ganin fim na maza kaɗai ba mata ya karɓu? Abubuwa na sayarwa yanzu, 'yan kasuwa da suke yi, in suna so kasuwar ta karɓu, zuwa suke amfani da su? Mata. Kowa me ya amfani da mace, ta zama karan bara, ita ce ana amfani da ita wajen neman duniya da fitsara da lalacewa. Shi yasa ko da aka ce a zani, ita aka fara, sannan aka ce wa zani, zani wa zani, mace mazinaciya da mace da namiji mazinaci. Amma wajen sata, kafin ka ji mace ce sata namiji yayi, za ka ce wa sariku sarikatu, shi kuma namiji ya yi, ka ji ya ɗau makami, fashi, kidnapping, sata, ƙwace da waye da fara, nan kuma maza sun fi. Allah ya tsare. Kaga zina aka wasafa ta, duk wannan layi ne na mata wanda ke kai su wutan ba su ba. Shi yasa Mata annabi je masu wa'azi da wannan hadisin, suka yi ta ciro mai ce to su ta ƙoƙarin yawaita sadaka. Su ta ƙoƙarin yawaita sadaka, suka yi ta ciro mundoyin su na gwal da zinari da sarka suna ba manzo sadaka. Bilal yana tarawa domin ya zama fansa a gare su. Shi yasa mata ake so a riƙa masu yawan wa'azi. Ita mace tana da saurin ta karkata kan gaskiya ko bata. Tana jin wa'azi ya sai ga tana kuka. Yanzu yake sadaka fiye da namiji, shi ko namiji zuciya ne da kasa dutse. A yi ta wa'azin, a yi ta bugawa, yana ji amma yana nan ba sa a Allah shi ba. Kuma da yawa mata sai ka ga ana musu. Yasa ku riƙa barin matan ku suna zuwa makaranta. A kullum matar ka a gida da sunan kulle da kishi, wallahi kana halaka kanka. Dan kai ne ba za ta saurari karatun ka ba. Ko ma kai ala gafa ta malam din ne, balle wata kila iri na ne, tana jin kila karatun naka da kai ita ma kila ma ta fika. Saboda haka ku bar su su je su koyo ilimi don ku kuɓuta. In ba haka ba, uwa musa ku tana nan, Allah ya tsare. Eh, wannan hadisi babban firgici ne ga mata. Allah Ubangiji shi Yesu shi ya mu gaba. Sai hadisi na gaba. Hadisin wani 489, wa an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, an karɓo daga Usama dan Zaid, Allah ya kara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: qumtu ala babil janna, na tsaya a ƙofar aljanna. Ji wannan magana, in ba nan ruwa zai faɗi wannan. Na tsaya a ƙofar aljanna. Duk wani wanda zai zo ce maka ya tsaya a ƙofar aljanna, ƙarya yake. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya aka yi faɗi a ƙofar aljanna, sai shi zai faɗi wannan magana. Wa kana ammatu man dakhala al-masakin, ya kasance mafi yawan wanda suka shige ta miskinai ne. Wa sahabul jaddi mahrusun, ma'abuta wadata ko suna tsare su, an tsare su, yanzu bincike ake, ya yi bincike kenan ko. Gaira anna ashaban nari kad umira bihi ila nar, sai dai kuma su ma'abuta wuta an umarce su ne ila nari, zuwa ga wuta, su tafi wuta. Su kuma yan wuta an ce su tafi wuta, miskinai sun shiga dan ba wani abu da zai tsare su a yi bincike mai tsawo. Su kuma ashabul jaddi, ma'abutar wadata, ma'abuta bai, su kuma an tsare su, ma'abusu da suna tsare, ba ta ake ba su shiga ba, amma sai an bincike. Mana binciken zai tsare su ya ja musu rashin shiga aljanna da wuri, saboda sai an bincika komai ya aka same shi, kowace kwandala ya aka same ta, ya aka kashe ta. Allah ya samu gane ta wannan rana. Wannan hadisin muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi riwayarsa. Shi ma shi Bukhari din ne kan hadisi na 5196, Muslim bin zikri wa du'a hadisi na 93, Imam Ahmad ma ya fitar da wannan hadisin cikin Musnad nashi. Hadisin ƙarshe a bayan na'am. Na'am, wa Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin wannan 490, hadisin Abi Hurairah ne, Allah ya kara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: asdaqu kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid. Wato kalma mafi gaskiyar kalma ita ce kalma nan da wani mawaƙi ya faɗa, kalma nan ta Labidu, wanda yake faɗi a baiti aji ko wato baitin ake cewa: ala ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. Ku saurara, dukkan wani abu in ba Allah ba wato batil, ƙarya ne. Sai Allah, sai abin da aka yi shi don Allah. Eh, sai Allah, sai abin da ke da alaƙa da Allah, abin da Allah ya ce a yi kuma aka yi dan shi, to shi ne gaskiya. Amma dai in ba wannan ba, batil, ƙarya ne. Annabi ya ce mafi gaskiyar kalma ita ce wannan kalma ta Labidu, duk da kasancewar shi a lokacin jahiliya yi ta, amma gaskiya ce kuma magana ce ta daidai. Ana karɓar gaskiya ko da a bakin wanda shi ba kan daidai yake ba. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun yi ittifaq da wannan hadisi. Shi Bukhari ya fi shi hadisin cikin Manaqibul Ansar, hadisi na 3841, Muslim fi Shi'ri hadisi na 3, wa Imam Ahmad fi Musnadihi. Wannan shine ƙarshen hadisin. Sai babin zuhuri, babin da ke bayani akan ƙoƙarin nisanta duniya da ruɗinta da katsantsan da kuma komawa zuwa ga neman lahira. Ibn Usaymin ya yi sharhi takaitacce kamar shafi ɗaya, yake cewa: hadhihi ahadith zakaraha al-mu'allif rahimahullah ta'ala fi bab zuhri fi dunya. Waɗannan hadisai Mawallafi, Allah ya masa rahama, Imam Nawawi ya ambace su ne a babin da ke bayani akan gudun duniya. Minha hadisu Abdullah bin Mughaffal, daga cikin sa akwai hadisin Abdullah bin Mughaffal radiyallahu anhu, anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Wallahi inni la uhibbuka, wallahi ni ina son ka." Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: "Unzur ma taqul, duba kalmar nan da kake faɗi da kyau." Qala, ya ce: "Wallahi inni la uhibbuka, wallahi ni ina son ka." Faraddadaha thalathan, ya maimaita ta su uku. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: "In kunta tuhibbuni fa a'idda lil faqri kizfafan, in har kana son sona, to ka tanadar matalauci wato takalmin da zaka sa, wato kamar dai talauci zai zama riga a gare ka kenan. Fa inna al-faqra asra'u ila man yuhibbuni min as-sayl ila muntaha, wanda yake lallai wanda ya ce yana sona, to talauci zai gaugawa zuwa gare shi kamar yadda ruwa yake gaugawa zuwa ga inda zai tike. Wato in ya bi makwararar shi ya tafi, to yadda yake gudu ya je ƙarshen da zai tike, haka talauci ke gaggawa ya sami wanda ke sona. Kuma ci magana da annan sai idza kana lahu muntaha wa qad ja'a min murtafi'in yakunu sari'a, domin ruwa ya kwararo daga sama yakan gudu wajen inda zai tafi da gaugawa zuwa inda zai cike ya ƙare. Ruwa na kwararowa daga sama kan dutse ne, kowa ya za ka yana tawa da ƙarfi ko? Ya ce in su'ad walakin hadha alhadith la yasih an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Sami ce sai dai wannan hadisi bai inganta ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya annahu la irtibata bayna al-nabiyyi wa mahabbati nabi sallallahu alaihi wasallam, domin babu alaka, dangantaka tsakanin wadata da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan min insanin ghaniyin yuhibbu rasul sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin mawadata da suke son manzo sallallahu alaihi wasallam, ai da yawa ko babu? Wa kan min insanin faqirin abghadu ma yakunu ilayhi rasul alaihi salatu wasallam, da yawa zaka ga mutum mafi talauci, matalauci kuma abghadu ma yakunu ilayhi rasul, wanda ya fi ƙi da ƙi da gaba shine manzo sallallahu alaihi wasallam, ga talauci kuma ga ƙin manzo. Wa hadha alhadith la yasihu an nabi sallallahu alaihi wasallam, don haka wannan hadisi bai inganta ba a jingina wa manzo sallallahu alaihi wasallam shi. Fa alamatu mahabbati rasul sallallahu alaihi wasallam an yakuna al-insanu ashaddu ittiba'a Allah. Alama wacce take nuna mutum masoyin manzo ne shine ya zama mafi tsananin bin sunnarsa, ashaddu ittiba'a. Duk wani abu da za a ci wannan suna annabi ce, mutum yana tsananin yin ta, wannan shine mafi tsananin soyayya ga manzo. Da nasi na alqur'ani ko da nasi. Wa ashaddu tamassuka bi sunnati, mafi tsananin riko ga sunnar manzo shine mafi tsananin soyayya ga manzo, kama qala ta'ala: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Cikin suratul Ali Imran aya 31 haka Allah ya ce, ka ce masu in kun kasance kuna so na, in kun kasance ko wato kun kasance kuna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuke kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi. Kaga bin manzo shine ke nuna son Allah kenan, shi kuma bin manzo shi ke nuna son Allah, son manzo. Ku bi ni yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, wa ya ghafir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubi. Ku wannan magana, wato sharadi ne in can shar'iyya ce. In dai da gaske kuna son Allah, kawai da baki mutum ya ce shi masoyin Allah ne amma bai bin manzo, ƙarya ne. Saboda me? Allah ya sanya sharaɗin san shi da biyayya ga manzansa, sannan kuma bin manzo shine alama san manzo, san Allah, san manzo. Amma ya zama sunna annabi ta yi gabas, kai ka yi yamma. In an ce ka yi abu da sunna, ka ce wani bin ma iskilanci za ka ce ai sunna tana da yawa. Ko ka yi sunna aure tunda akwai biyan buƙatar ka, ka yi sunnan laye tunda akwai cin nama, sunna kaza, duk in akwai wani manfa a ciki ka yi. Amma sunna zunzurutun suna ta ibada, wannan saboda son zuciyarka sai ka ce ba za ka yi ba. In an magana ka ce ai sunna tana da yawa, in ka yi, in an ai in ba ka yi wata ba ka yi wata. Sunna annabi ita ce hakikanin san shi, bin ta sau da kafa, Da san Allah da san manzo da bin hanyar Allah da ta manzo sau da kafa shi ne san Allah, shi ne san manzo. Ba wai magana ne na talauci ko wadata ba. Sai ka ga wani mawadaci ne kuma masoyin Allah ne da manzo, mai bin suna ne. Shi ke na wannan shi ne masoyin manzo na gaske. Wani matalauci ne mai bin Allah ne mai bin manzo, shi ma shi ne hakikanin masoyin Allah da manzo. Wani kuma duk aka san haka, mawadaci maƙiyin Allah, maƙiyin manzo, matalaucin maƙiyin Allah, maƙiyin manzo. Ashe kaga hadisi da wannan lafazi bai inganta ba, ya gane da kyau. Yace fal mizanu huwa ittiba'u rasul alaihi salatu wassalam. Mizani, ma'auni da ake nuna wani masoyin manzo ne, shine bin manzo din alaihi salatu wassalam. Wa man kana lil rasuli akba wa huwa lahu ahab. Wannan da ya kasance ga manzon Allah ya ci gamsa, to shine ko ya sa manzo. Wa amma al-faqru wal ghina fa innahu bi yadi Allah azza wa jalla. Talauci da wadata duk wannan a hannun Allah suke. Shi ke wadata wanda ya so, ya zuci wanda ya so. To da haka ba su ne alama ta san Allah da manzo ba. Har ma mutum ya ga mawadaci ne kamar yana nuna Allah ya fi san shi, ba haka ba ne. Allah ya wadata Karuna amma kuma baya san Allah, Allah bai san shi. Mulki ya ba Fir'auna kuma baya san shi, shi ma Fir'auna baya san Allah. To da haka ba su ba ne alama da Allah na san kai ba ka wadata ko kuma yana kin kai talauta ka, ko duk ba su ba ne. An gane da kyau. Allah ka ba mu sifofi na soyayya ga manzo, kuma ka ba mu su a zuciya, kuma ka ba mu su a aikace. Wa kadhalika adam min as-subuli fi dunya ma kana alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam min sharaf al-aishi wa qillati zati. Har wa yau ya kasance yana daga cikin kullun duniya da annabi yake yi, kasancewarsa min sharaf al-aishi, wato rayuwarsa rayuwa ce ta kunci, wa qillati zati yadi, da ƙarancin abin hannu, haka annabi ya rayu. Haisu kana yanamu ala al-hasir, yadda ya kasance yana bacci akan tabarma irin ta da ta kaba, hatta yu'athiru fi jabbihi, har tabarma ke tasiri a gefen sasannin cikinsa. Wa yuqalu lahu, a ce da shi: ala naj'alu laka wida'an, shin ba ma sa maka shimfiɗa ba? Ya'ani firashan taqumu wa tanamu alai, wata shimfiɗar da za ka kwanta a kan ta kai bacci ya Rasulallah. Fa kare ya ce: ma bi wani duniya, ina ni ina wannan duniya, ma ana bi duniya illa karakibin istadalla ta shajaratin sun maraha wa tarakaha. Ai duniya ba ta ɗauke ta komai ba sai kamar yadda mahayi matafiyi da ya sauka inuwa ya ɗan sha inuwa, sannan ya hau abin hawa sai wuce, haka ne na ɗauki duniya. Kamar hadisin ba da muka karanta, kamar mai tsallake hanya ka ajin sabili ko haka annabi ya ɗauki duniya, haka ya kamata mu ma mu ɗauke ta, musamman duniya irin ta yau mai ruɗu da yawa, mai firgici, mai hayaniya da yawa. Wa rasulu sallallahu alaihi wa sallam laysa lahu taqallubun ila dunya. Annabi ba ruwan shi da duniya, bai kallon ta, bai tsinkayen ta. Bal kana yunfiqu malahu kullahu fi sabilillah. Annabi yana ce da dukiyarsa ne fi sabilillah, dan Allah gaba ɗaya. Yasa yana kyauta sai kaga kamar ya fi kowa wadata, wanda shi bai da ɗaya yana da shi ba da wani keke. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka rayuwar manzo sallallahu alaihi ta gudana. Wa ya'ishu 'aishatal fuqara, yana rayuwa irin rayuwa ne ta fakirai, haka annabi yake rayuwa. Summa zakara al-mu'allifu ahadisa tadullu ala anna al-fuqara yadkhuluna al-jannata qabla al-aghniya. Sannan mawallafi Imamu Nawawi ya ambata mana hadisai waɗanda suke nuna cewa wato fakirai ba za su shiga aljanna kafin mawadata. Wannan fuqara aktharu ahli janna, kuma fakirai su ne mafi yawa ɗan aljanna. Ko haka ne? Wannan ba wani abu ne da za ka kasa fahimta ba. Duk sanda ake magana addini, a tsaya a karanta shi, a fahimce shi, a riƙa aikata shi a aikace. Duk inda ka tafi a duniya, mafi yawan masu zama saurari ne ake cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, su waye? Fakirai ne, miskinai ne. Har ma nake cewa su mu ma da za mu sami wadata kila ne mu daina zama wurin karatu. Ko ba haka ba ne yake faruwa? Fakirai, wani honorable, wani wane ne, excellency, wani waye ne, alhaji mai hannu da shi, ba za ka gan shi a irin wani karatu irin wannan. Za ka gan shi ba, ba ruwan shi, saboda yana ga wannan karatu ne na miskinai, fakirai. Ba yau ba, tun zamanin manzo haka ne, haka ne ya kasance. Har ma masu hadisi ke cewa ya annabi ke zama da waɗannan?
Waɗannan fakiran irin su Mus'ab, irin suwa, irin su Bilal, irin su Ammar, in yana so su zo su riƙa zama su ya kore su. Allah ya ja mushi kuni a wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka hakurtar da kanka tare da waɗannan fakira wanda suke ambaton Allah safe da maraice, ka zauna tare da kanka kore su ba ta za ka bi ba. Mawadaci zai zo ci shi zai zauna ya awa ɗaya yana sauraron karatu. Ya samu lokacin wadata haɗari ce, mulki haɗari ne. Saboda me? Shi yasa ne Ibn Usaymin yake cewa su fakirai suna da me saurin su saurari gaskiya kuma su karɓe ta. Eh, ya ce ne wa annal fuqara aksar ahli janna wa dhalika li anna al fuqara laysa indahum ma yudghihim. Ran fakirai ba su da abin da ke sa musu ɗagawa, ko suna da shi? Ba su da shi. Yawanci da sun ji gaskiya karɓar ta suke yi. Wahum mutamassikuna khaliqun maskana, rashin abin da suke fama da shi na talauci ya ishe su, daga nan sun kwantar da kai. Yasa wani lokacin kiristoci suke amfani da talauci, masu son su karkatar da mutane da aƙidu lalatattu, suke amfani da talaucin talakawa za su cusa musu muna aƙidarsu. Zo da buhun shinkafa a baka, in an ma haihuwa a baka ragon suna, ai waye, sannan a ce to ga yadda za ka sa suna. Ana ƙoƙari a ja ka wasu mummuna aƙida ke. Ko ba haka ake ba? Banda Allah ke tsare ma al'umma mu da imanin su, Allah ke tsarewa tare da wasu nawa kiristoci. A zo a ba su kaza, a yi masa kaza, da aka buɗe missionaries da yawa, asibitoci za ka je a treating ɗinka kyauta na ECWA ɗin. Aikin ido kyauta, duk dan su ja mutane, amma ina wanda Allah ya kare da imanin shi ya kare. Wannan talaka yau kan kai gaskiya saboda talauci ne ke fama da ita, sabanin mawadaci. Wani haza idza ta'ammalta al-ayat wajadta anna alladhina yukadzibuna rusulahum al-mala al-ashraf wal aghniya. Idan kai la'akari da ayoyin alqur'ani, galibi zaka ga abin da suke ishara da shi, su mawadata su ne suke karyata manzanni, su ne humul malak ko malakul ladina kafaru. Zaka ga al-malak min qaumi Musa, al-malak min qaumi Fir'aun, min qaumi Ibrahim, al-malak min qaumi Salih. Aka jin mawadata. Annabi da ya zo da risalar sa a Makka, su suka fara karyata shi. Masu mulki na Makka, masu abin hannu ma suka ce a ba su yi da risala ba. Sai talaka su suka fara, sai da Allah ya ta yi sa Abubakar ko? Shi ne ce kan lura da Qur'ani za ka ga yana nuna mafi yawan wanda suke karyata manzanni masu hali ne, al-ashra masu daraja, wal aghniya da wadata. Wa annal mustadafina hum allazina yattabi'una rusula. Masu rauni kullum za ka ga farkon farawa su ne suke bin manzanni. Wa da haka kanu aksara ahlil janna, yasa za ka ga su ne mafi yawan ɗan aljanna gobe kiyama. Allah saka mu cikin su. Wa kanu yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya bi taqadir ikhtalafat fiha al-ahadith. Za su riga wato mawadata shiga aljanna da wani gwargwado wanda sa hadisai wajen faɗin gwargwadon an sami saɓani daban-daban na bayanin hadisai din an nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo daga annabi. Wannan dai hadisin mun ja ce shekara 500 ne ko? Wa jama'uha anna sayyid ya kai dai in ka tattara su da wanda zai ce ko da shekara 100 da wanda zai ce da shekara 500, duk dai yana nuna maka saɓanin shiga tabbas wannan duk an yi ittifaqi. Sai talakawa sun shiga, sannan mawadata su shiga. Wa qad yakunu sayr fi asharati ayyamin li shakhsin wato musri wa yasiru wa eh wato musri yusiru al-akhar fi 20 yawman mathalan. Ibn Usaymin ya ce ai abin ana danganta shi ne ga ainihin tafiyar da za ta kasance tsakaninsu. Kamar za ka ɗauka faƙar ya kunu sai fi asharati ayyamin li shakhsin. Tafiyar da wani mutum zai kwana 10 ya shaye ta ya gama ta ko mai gaugawa, irin wannan ya siru al-akhar fi 20 yawman masala. Shi wani sai ya kwana 20 sai na zai yi ta. Ina jin makwabci wannan misalin mara Ibn Usaymin. Bambancin shekaru, wasu hadisan sun ce da shekara 100, wasu sun ce da shekara 500.
Yace ai dai abin mai sauƙin fahimta ne. Ko tafiya ta mutane a yau za ka ga takan bambanta. Wani mutumin da ake tafiya ta da, za ka ga wani zai share maka tafiyar kilomita 40, wani ko sai ya yi ta 20 ya sauka, ba zai iya 40 ba. In ya kawo wasu za su kwamfashe, zuwa wasu za su tsatsake, wani ba zai iya ba. Shi ko wani zai yi ta kilomita 40 kuma lafiyar shi lau. Ya ce to haka abin yake. Shi ma da aka ce ko shekara kaza ko shekara ina nuna maka ne bambancin irin wannan misali. Kuma zakar hadisi Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu yawman qala, wata rana hadisi Abi Hurairah annabi ya gaya musu ya ce asdaqu kalimati qalaha sha'irun, kalma mafi gaskiya da wani mawaƙi ya faɗa shine kalimatu da bi kalma nan da bi ya faɗi ala kullu shay'in kullu shay'in ma khala Allah batil, dukkan wani abu wanda ba Allah ba to ƙarya ne. Kullu shay'in siwa Allah wa huwa batil, duk wani abu wanda ba Allah ba ƙarya ne. Khaliman la yanfa, zai tozarta ba zai amfana ba. Wa amma ma kana lillahi wa innahu yanfa sahibahu wa kana, duk abin da aka yi shi don Allah, wannan abin zai amfani mai shi kuma zai wanzu. Wato duk wani abu da ka sani, Allah shi ne gaskiya, sai abin da kai dan shi, shi zai amfane ka. Duk abin da kai dan duniyar nan, dan a faɗa, dan a sani, dan a ji, wannan ba zai amfane ka ba dan ba dan Allah ba. Shi yasa kullum ake buƙatar tsarkake niyya, ake buƙatar yin abu dan Allah, domin Allah shi ne kaɗai gaskiya, sannan abin da aka yi dan shi shi ne mai amfani kuma shi ne zai wanzu. Ya ce wa min zalika duniya, daga cikin wannan akwai duniya, fa inna ha batilun, haka nan duniya ita ma take gaba ɗayan ta batacciya ce, sai abin da ake don Allah a cikin ta. Amma qala ta'ala ilamu annama al-hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal awlad. Allah ya gaya mana sunan Hadidi ayat 20, ce ku sani annama al-hayatu dunya la'ibun, wannan rayuwar duniya wasa ce kawai, wa lahwun da wargi, wa la'ib wa lahu da wasu duk wasa kake cewa, amma da bambanci tsakanin su da larabci. Wa zinatun, duniya ba komai ba ce, zina ce, kawa ce. Wa tafaqurun, wuri ne na nuna alfahari, bainakum a tsakankaninku, wa takasurun fil amwali wal aulad, da nuna yawan dukiya da 'ya'ya kawai tsakanin. Na fi ka 'ya'ya, na fi ka kuɗi, yau jarin ka miliyan kaza, aka koma biliyan, yanzu an koma magana triliyan ake. Amma ba ta wadaci masu triliyan ba, ko ta wadace su? Wadata algina gina nafs, wadata ita ce wadata zuci. Shi yasa ne ke addu'a Allahumma inna nas'aluka tuqa wal afafa wal gina. Eh, ya da muna roƙon ka tsoro, taqwa shine tuqa, wal afafa da kamewa, duk abin da Allah bai so ka kare, ifa kira. Sannan wal gina da wadata zuci. Algina gina nafs, wadata ita ce wadatar zuci. Yau kana da ɗan jarin kan Allah ba ka wadatar zuci, ka ga hankalin ka kwance, dare ka ta baccin ka, garewa ya ka tafi neman halalin ka. In aka cire maka wadatar zuci, kana da miliyoyi, biliyoyi, triliyan, haka ne ka tashi ba ka ganin su a gaban idanka, ba ka ganin mawadaci ne kai, wanda ya fi ka kake hange, ko na unguwa, ko na garin, ko na ƙasar, ko na wata ƙasa. Wanda ya sami rashin wadatar zuci na cikin tashin hankali. Wanda Allah ya rubuta da wadatar zuci yana cikin kwanciyar hankali. Allah ka azurta mu da wadatar zuci. Illa ma kana fiha min dhikrillahi wa ra'ati, ba komai a cikin duniya sai abin da yake ambatan Allah da da'a ga Allah, shine mai amfani. Wa innahu haqqun wa khairun, shine gaskiya kuma shine alkhairi. Fi hadha alhadith isharatu ila anna al-haqqa yuqbalu hatta law kana min ash-sha'ir. Ana hadisi na nuna mana shi gaskiya ana karɓarta. Ni a wuri na dai a shu'a aka yi. Wato wannan lallai hadisi na mana nuni akan cewa gaskiya na karɓar da koda daga mawaƙa ne, mawaƙa. Ko? Mawaƙa, kusan mawaƙa su yattabi humul ghawun, halakakku ke bin mawaƙa domin abin da suke galibi halaka ne. Amma wani lokacin suna faɗa gaskiya. Ai suna faɗi ko? Wani mawaƙi ya ma Buhari waƙa a wannan zamanin. A cikin waƙoƙin nashi akwai gaskiya ko? Ya ta zambo da abin nan suna neman kai waye kaza kaza ya ta bai wasu abin menene?
Gaskiya yake bari duk da shi kila a cikin maganganun shi kuma akwai ƙarya. Ina mawaƙa su akwai azarbaɗi, akwai shishigi, akwai wuce gona da iri, amma wani lokacin suna faɗin gaskiya. In ka je ka saurari waƙoƙin Shata wani bin da nan ana ce da kwai waye waye, wani bin za ka yi ta tsinta gaskiya a ciki, amma akwai kuma azarbaɓi, akwai ƙarya. Shi yasa ba su zama nasi ko ba a taɓa hujja da su sai inda suka faɗi gaskiya ɗin. To shi ne nan shi ma yake cewa shi mawaƙa ana iya karɓar magana su ta gaskiya. Fal haqqu maqbulun min kulli ahadin ja'a bihi, ita gaskiya kan karɓarta ko daga wata zo, hatta walau kana kafiran, ko da mai faɗin ta kafiri ne, ai ana karɓa. Ba ga shedan ba da dan ya faɗin gaskiya ga Abu Hurairah ko hadisi ai mun karanta shi da kuma ya zo ya gama annabi ya ce abin da ya faɗi gaskiya ne, amma shi makarici. To kaga shedan ma ya faɗi gaskiya, annabi ya ce wannan gaskiya ce a karɓe ta. Wa qala bil haqqi fa innahu yuqbalu min, inda shi kafiri zai faɗi gaskiya sai a karɓa da gare shi, walau kana sha'iran, ko da mawaƙi ne, aw fasikan, ko da fasiki ne. Wa qala bil haqqi fa innahu yuqbalu min, in dai zai faɗi gaskiya to a karɓa da gare shi. Wa amma man qala bil batil fa qawluhu mardudun, wanda ko zai faɗi ƙarya, maganar shi marduda ce wacce ake mayarwa ce ba a karɓarta, walau kana musulmi, ko da musulmi ne. Ba za a ce to tunda musulmi ne nan ya faɗi ƙarya a rufe asiri a karɓa, ya kai rafi, ba za a karɓe ta ba. Ya'ani al'ibratu bil maqalati la bil maqa'i la bil qa'ilina. Ibn Sami ya faɗi wata ƙa'ida ya ce al'ibratu bil maqalat, abin la'akari maganganun da aka faɗa ne, la bil qa'ilina, ba masu faɗin su ba. In mai faɗin nan mai gaskiya ne amma a ne ƙarya ce, sai ka ji maganarsa. Idan mai faɗin makaryaci ne amma yanzu ya faɗi gaskiya, sai ka karɓi wannan gaskiyar tunda makalar ta shi gaskiya ce ko. Wa hadha yajibu ala al-insan an yanzura ila al-insani min khilal fi'lihi la min shakhsihi. Yasa ya kamata ya wajaba ga mutum kullum ya riƙa kallon zuwa ga mutum min khilal fi'lihi, ta ayyukansa, la min khilal shakhsihi, ba shi shakhsiyar za ka iya kallo ba. Wane ne, saboda haka shi wane ne, tunda wane na bin shi. A'a, in dai wane na abin da yake aikata gaskiya ne, shi kenan, ba ruwanka. Ɗan kabilar ka ne, ɗan yaran ku ne, ɗan ariyar ka ne, ka san shi baka san shi ba, in dai gaskiya ce karɓi aikin da yake na gaskiya ne, ka koyi shi. Idan ko ƙarya ne, ko kanan ka ne, ko wanku, ko jinin ku ne, ko uban ku ɗaya, ka aje wannan magana tashi, ka je ka ga gaskiya. Abin da hadisi na ƙarshe nuna mana kenan, wanda shi Imamu Nawawi ya rufe wannan babin da shi Ibn Taymiyyah ya kare mana sharhi da shi. Ina ga saboda lokaci a nan za mu tsaya. Abin da na karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da na kuskure kuma Allah ya gafarta. Allah ya ba mu ƙoƙarin kare kanmu daga rudin wannan duniya ne.
Amin ya Rabb.